Ɗaya daga cikin sarakai waɗanda suka gawurta a cikin tarihi, waɗanda ba a taɓa yin irinsu ba wajen gawurta da kuma tsanani da kuma in ce mugunta ga ɗan adam. Saboda a tarihi na a alƙaluma na tarihi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa rekod ɗin da ba a yi breaking ɗinsa ba, kuma zai yi wahala har duniya ta naɗe a yi breaking ɗin wannan rekod ɗin cikin shugabannin musulmi da suka kashe ‘'yan uwansu musulmi. To sai zama ya faɗa hannunsa. Kuma shi Hajjaj ba ka yi laifi ba ma ya ka ƙare. Akwai lokacin da Ibn al-Ash'ath, duk da cewa shi al-Hajjaj da ya sa shi daga cikin waɗanda ya ba su, yana in sojoji za su je yaƙi sai ba shi kuɗi, tunda yana gani malamai ne amintattu sai ba shi kuɗi yana raba musu albashin sojoji da allowance allowance. Amma daga baya abubuwan da yake na ta'addanci a cikin gida yasa suka gaba abin da za a yi shiru a kai ba ne. Duk da haɗarin da ke ciki a ce za a yi fito na fito a ce gwamnati ba ta yi daidai ba. To amma da shi da Ibn al-Ash'ath suka tashi suka ce wannan fa ba daidai ba ne, dole a faɗa. To Al-Hajjaj ya ce a kamo su. Aka je aka kamo waɗansu, shi kuma Sa'id ibn Jubair sai ya gudu. Ya tafi Asbahan. Aka bi shi can ya sake escape ya koma Madina. To amma da yake yana da al'adar yawan ibada da yawan son zuwa aikin hajji da umra. Kowace shekara a rayuwarsa sai ya je aikin hajji kuma sai ya koma umra ko daga ina yake a duniya. To sai ga shi ba zai daina wannan ba don wai ana neman sa. Haka ya zo Makka, daga ƙarshe dai aka samu aka kama shi. Aka kawo shi wurin Sa'id, wurin Al-Hajjaj. Al-Hajjaj kuma kowa yana jin tsoronsa ko bai taɓa ganinsa ba. Aka kawo shi gabansa, ya ce kai mun tawaye? Ya ce eh ni ne, saboda ai ba ƙarya a wurin waɗannan. Ya ce masa ban yi maka kaza ba, ban yi maka kaza, ban maka alfarma ba, ban amince maka ba, baka zama ɗan gaba gaba ba. Ya ce ƙwarai. Ya ce amma baka yi daidai ba ne. Ce kuma ba za mu iya zuwa mu zo mu gaya maka ba, in mun gaya maka ma ba za ka karɓa ba, amma dole ne mu nuna cewa ba daidai ba ne ake. Ya ce da shi ba ka tsoro na ne? Ya ce saboda akwai wanda nake jin tsoro baka ji tsoronsa ba, shi yasa kai ma bana tsoronka. Ya ce da shi Sa'idu, zan yi maka kisan da zai sa wani ma a bayanka ba zai sake gwada irin abin da ka yi ba. Sai ka ji irin abin da na cikin wutan jahannama yake ji kai a nan duniya. Ya ce da shi inda na san za ka iya haka ai da na bauta maka. Wanda zai iya haka ai guda ɗaya ne kaɗai, shi nake bautawa. Inda na san kai ne shi ai da na bauta maka tuntuni. Haka kai ba kowa ba ne. Suka yi ta sa'insa duk abin da ya faɗa mutane suna kallo suna jin mamaki, yau ana ja in ja da Sa'id da Al-Hajjaj, kuma an san ƙarshen ta dama kisa ne kawai da mutuwa. Ya ce da shi, ya ce Sa'idu zan kashe ka. Ya ce ƙwarai za ka iya, amma in ka kashe ne zan je wani wuri ne, kai ma kana zuwa wurin kuma za mu haɗu a wurin. Don haka ba damuwa, ka tura ni a matsayin ɗan aike in isa wurin, daga baya in ka zo za mu haɗu. Ya ce da shi wani irin kisa kake so in yi maka? Ka zaɓi irin kisan da kake so don dole ka mutu. Ya ce kai za ka zaɓi irin wanda kake so. Sai ya ce izhabu bihi faqtulu, ce ku je ku kashe mun shi. Sai Sa'id ya fashe da dariya. Ga ‘ya'yansa a wurin, ga abokansa suna ta kuka, shi kuma ya fashe da dariya. Suka ce da shi yanzu ana ce a je a kashe ka kana dariya? Ya ce wallahi ina jin mamakin tsananin jara'ar Alhajjaju ne akan Ubangiji. Ya ce ina jin mamakin Yanda yake da wannan courage ɗin, kuma ya san akwai Ubangiji a sama, yake iya haka. Shi kawai shine nake jin mamaki. Haka kawai shi yasa al'amarin ya ban dariya, saboda komin tika, duk ƙarshen tika-tika akwai ran da zai ƙare. Saboda haka ya ce a je a kashe shi, sai ya biyo su. Yana kallo ya ce yanzu gashi nan a gabana za a kashe ka. ‘Ya'yansa suna kuka, ya ce a kan me kuke kuka? Ya ce na samu ai na ɗana shekaru 57. Me zan yi? Alhamdulillah an samu. Abokansa ya ce duk ku yi haƙuri. Aka zo aka danne shi za a yanka. Sai ce ai masa yankan rago ta alƙibla. Ana danne shi sai ce wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Sai Hajjaj ya ce kai, wannan yana so ya samu kyakkyawan ƙarshe ne. Ku juya shi ta baya. Ana juya shi sai ya ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Sai ce kai, wannan zai mana, ku kife shi ta ƙasa. A yanka shi ta ƙasa, ana kife shi sai ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai ce ku yanka shi ta ƙeya. Daga ƙeya. Shi kuma sai ya ce kai ka ce a kashe, amma ana fa aqulu ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce khudha minni talqani biha yawmal qiyamati inda Allah. Yace ka riki wannan kalma da na faɗa da kyau ka ji, ka haddace ta, za mu haɗu da kai a gaban Ubangiji da wannan kalma. Na faɗa ɗin ashhadu an la ilaha illallah. Sannan sai ce ya Allah, daga kaina kar ka ƙara bashi dama ya sake kashe wani. Shikenan ko aka yanka shi, yayi shahada, kuma daga lokacin Hajjaj bai sake iya samun damar ya kashe wani ba. Kuma tun daga ranar da aka kashe shi ya kamu da ciwon rashin bacci, bai sake bacci ba. Bacci yana ɗaukansa sai ga Hajjaj, ai sai ga Sa'id. Yana kiransa yana zo mana, sai ya sake farkawa. Ce mali wali Sa'id, me ya same ni ne? Me ya wannan Sa'id din ne? Ba zan zo din ba. Haka yi ta yi kamar ya samu taɓuwa har ya mutu a haka. To wannan shine Sa'id ibn Jubair Al-Kufi. Allah Ubangiji ya ƙara rahama a gare shi. To shine ya rawaito wannan hadisi. Kun dai ji yadda a zamanin da abubuwa da yawa da fitintunu suke samun mutane da malamai. Allah ya kare mana darajar malamai.